بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake hallara wannan majalisi da ke babban masallacin Juma'a na tunawa da malamin sunna a wannan ƙasa tamu, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, a wannan almuru na ranar Talata 27 ga watan Aljumada al-Akhira, shekarar hijira 1442, wanda ya zo daidai da 9 ga watan biyu miladiya shekara 2021, a cikin karatunmu na littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din, littafin da yake karantar da mu hukunce-hukunce na addinin Musulunci, littafi wallafar al-Imam Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Idan yan uwa ba su manta ba, a karatunmu da ya gabata wancan sati mun shiga karatu ne akan mawani'ul hadathil asghari wal akbar, abubuwan da ƙaramin hadasi da babban hadasi suke hanawa. Tunda ya gabata mun san me ake nufi da hadasi ƙarami, mun san me ake nufi da hadasi babba, har ma mun karanci ana kawar da hadasi ƙarami ne da alwala, ana kawar da babban hadasi da wanka. Duka wannan mun san shi a karatu. Yanzu abin da ya rage shine idan mutum yana hadasi, yana cikin hadasi ƙarami ko yana cikin hadasi babba, watan ba shi da alwala, ko ma wankansa ya karye, ba shi da wanka, yana kan janaba, ko kuma tana cikin haila, menene abubuwan da Musulunci ya hana wannan da za a iya kiransa mara tsarki? Menene Musulunci ya hana shi ya aiwatar a cikin wannan halin na hadasi? To halayen sun bambanta saboda bambancin shi ma hadasin. A karatunmu da ya gabata wancan sati, malam ya ambaci wasu daga cikin abubuwan da suka keɓanci abin da ƙaramin hadasi yake hanawa. Yau za mu ƙarasa zuwa yadda Allah ya ba mu iko. Gaba ɗaya malam ya ambaci abubuwa guda takwas wanda ƙaramin hadasi da babban hadasi suke hana aiwatarwa. To a wancan sati mun ambaci guda uku, guda biyu. Mun ambaci na ukun, to amma dai ba mu yi wani ƙarin bayani a kansa ba. Malam ya ce wa man alaihi hadathun asghar, wanda yake ɗauke da ƙaramin hadasi, wato ana bin sa alwala, lam yahilla lahu an yusalli, baya halatta a gare shi yayi sallah, ba a sallah da hadasi. Wanda ya sallah da hadasi da gangan ya aikata haramun. Malam mai Ahalari ma ya ce ya kafurta. Amma abin da babu saɓani a kansa shine ya aikata haramun, domin izgili ne da addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abdullahi dan Umar ya ce la yaqbalu Allahu salatan bi ghairi tuhurin wala sadaqatan min ghululin. Allah baya karɓan sallah babu tsarki, kamar yadda baya karɓan sadakar da aka yi ta da kuɗin haram. Don haka ba a karɓan sallah a cikin hadasi.
Sai mutum ya yi alwala. Wannan sallar ko ta nafila ko ta farilla ko ta jana'iza, duk abin da za a ce masa sallah, to ba a yin sa sai da alwala. Wala an ya tufa bil baiti, haka baya halatta ya yi ɗawafi, ya zaga ɗakin Allah, sawa'un ɗawafin umra ko ɗawafin hajji ko kuma ɗawafin nafila, duka baya halatta a yi ɗawafi sai da tsarki. Wannan shine zance mai inganci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, at-tawafu bil baiti salatun ghayra annakum tatakallamuna fihi, faman takallama fala yatakallam illa bi khairin. Zagaye ɗakin Ka'aba da sunan ɗawafi a kamar sallah ne, in banda dai kuna iya magana idan kuna ɗawafi. Duk wanda kuma zai yi maganar, to kar ya magana sai da alheri. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Nana Aisha lokacin da aka shigo aikin hajji, kuma sai aka yi rashin dace an shigo Makka ba ta da tsarki, wato tana jinin al'ada, aka aiwatar da umra banda ita. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi mata fatawa da za a fita aikin hajji, ya ce isna'i ko if'ali ma yaf'alul hajju ghaira alla tatufi bil baiti hatta tathuri. Ki duk abin da mai aikin hajji zai aikata, amma ba za ki ɗawafi ba sai kin yi tsarki. Don haka ba a ɗawafi sai da tsarki. Shi yasa mas'ala ce mai muhimmanci mai ɗawafi ya santa. A yayin da yake ɗawafi alwalar shi ta karye, ya je ya sake alwala ya dawo, ko kuma a yayin da ya kammala ɗawafi kafin ya rakawo'i biyu na ɗawafi alwalar shi ta karye, ya je ya yi wata ya dawo, ko kuma bayan ya rakawo'i biyun ya kammala kafin ya tafi sa'ayi alwalar shi ta karye. Duk wannan masail ne wanda suka danganci masu tafiya ƙasa mai tsarki, ana tattauna musu irin waɗannan masail ɗin saboda muhimmancin tsarki a ɗawafi da abin da yake buƙatar wannan sharaɗi na tsarki da abin da baya buƙatar wannan sharaɗi. Sannan sai malam ya ce wala ya massal mushafa, wanda yake ɗauke da ƙaramin hadasi kada ya taɓa alƙur'ani, kada ya taɓa alƙur'ani ko taɓawa ko ɗaukawa, ko in ce taɓawa balle ɗauka. Mai hadasi ƙarami wanda ba shi da alwala to baya taɓa alƙur'ani ko ya ɗauke shi sai idan ya yi alwala. Wannan malamai, jumhurin malamai sun tafi akan haka. Shi yasa da wuya ka samu littafi cikin littafin fiqhu face sai ka samu yana daga cikin abin da aka hana mara alwalayi ɗaukan alkur'ani mai tsarki. Kuma jamhurin malamai sun gina dalilinsu babba akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilu min rabbil alamin. Faɗin Allah ta'ala la yamassuhu illa almutahharun, babu masu taɓa shi sai tsarkaka ko sai masu tsarki. Da wannan jumhurin malamai suka yi dalili kan cewa alkur'ani ake nufi, duk da cewa akwai saɓanin malamai akan abin da ayat take nufi, abin da wannan jumla take nufi, la yamassuhu illa almutahharun. Shin yana komawa zuwa ga kitabun maknun ne da Allah ya ce fi kitabin maknun, ko yana komawa zuwa ƙur'anun karim ne da Allah ya ce innahu laqur'anun karim? Duka an ambata innahu laqur'anun karim a karo na farko, sai aka ce fi kitabin maknun, sai aka ce la yamassuhu. Wannan hu yana komawa ƙur'anun karim ne ko yana komawa kitabin maknun? To wannan mas'alar saɓani ce tsakanin malamai. Waɗanda suke ganin yana komawa kitabun maknun sai su ce ana nufin Allahul mahfuz, la yamassuhu illa al-mutahharun, ba masu taɓa lauhi mahfuzi sai tsarkaka waɗanda Allah ya tsarkake su daga dattin saɓo, su ne mala'iku kenan. Ba masu iya isa yanda Taskar ƙaddarar Allah take ta lauhi mahfuzi da ke saman saman bakwai, sai mala'iku tsarkaka da Allah ya ba su izinin isa kansa da taɓa shi. Da haka sai masu wannan fassara ba sa ganin ayar tana magana akan taɓa Alkur'ani da tsarki ko da rashin tsarki. Kuma suka nazarci faɗin Allah ta'ala al-mutahharun, kamar lafazi ne da yake nuna cewa waɗannan masu tsarkin fa ba su ne suka tsarkake kansu ba, tsarkake su akai. Yayin da jumhurin malamai suka fahimci cewa wannan lamiri yana komawa Qur'anun karim ne, innahu la qur'anun karimun la yamassuhu illa al-mutahharun. Alqur'ani ne mai karamci da ba masu taɓa shi sai masu tsarki. Sai wannan mutahharun ɗin sai ya koma ma'anar shi ne shine asalin mutane waɗanda suke masu tsarkin hadasi ƙarami da babba duka. Kuma suka ƙara da cewa ai a gaba Allah cewa ce tanzilun min rabbil alamin. To an ci gaba da magana akan Alkur'ani kenan, siyakin zancen akan Alkur'anin ake magana. Kitabun maknun ya zo ne kadai a lokacin da ake bayanin yadda Alkur'anin yake, asalinsa yadda yake. Amma sauran bayanai duka sun shafi Alkur'ani ne da Allah ta'ala ya ce tanzilun min rabbil alamin. Zantuka ne masu faɗi a wajen malamai, amma muna tare da jumhurin malamai cewa kada a ɗauki Alkur'ani sai akan cikakken tsarki na dukkan hadasi ƙarami da kuma hadasi babba. Allahumma illa abinda wasu malamai suka karɓa na hanzari na wanda yake mu'amalantan Alkur'ani akai-akai, kamar malami mai koyarwa ko ɗalibi mai koya, wanda idan aka ce sai ya kasance koyaushe akan alwala, to zai zamana akwai nau'i na mashakka, akwai wahalarwa, wahala kuma za'ida. A ce kana karantarwa, kai malami ne, kana karantarwa, karantarwar nan awa 5 ko awa 6 na Alkur'ani a makarantar Alkur'ani, kana ta'amuli da Alkur'ani, wala Allah alwalarka ba za ta iya juran wannan lokacin ba. A ce duk sanda kake idan kana cikin karatu alwala ta karye, sai dai ka katse ka je ka yo wata, ka zo ka sake zama, in ta sake karewa ka je ka yo wata. To akwai nau'i na mashakka za'ida irin wadda irin wannan yanayi musulunci yakan kau da kai ya ba da uzuri. Da mai koyan da mai koyarwan idan sun shiga cikin matsananciyar wahala, to suna da uzuri, da uzurinsu zai ainihin wato zai karbu, za su iya dogaro da asalin tsarkinsu na musulunci da waɗansu malaman suka tafi a kai, cewa shi musulmi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, la yanjus, baya zama najasa a kowane lokaci. Don haka a koyaushe musulmi yana nan mai tsarki, tsarki irin na musulunci. Don haka ba sharaɗi ba ne sai da tsarki ya ɗauki Alkur'ani. Akwai masu wannan fahimtar. To a lokacin da mutum ya samu kansa a cikin mashakka, wahala, to babu laifi idan wannan wahalar ta zame masa uzuri, ya ɗauki Alkur'ani mai girma ko wani yanki na Alkur'ani mai girma, wadda kamar malamin Malikiya suka tafi akan cewa sai ya riƙe wani yanki daga cikin Alkur'ani gwargwadon wanda yake buƙata. Wannan waje yayin da suke ba da uzuri wa mai haila wajen ɗaukanta Alkur'ani mai girma. Almuhim, idan za a ba mutum uzuri a musulunci, ana ba shi uzuri ne gaba ɗaya da halin da ya samu kansa, ba tare da an ƙuntata masa sauƙin ba. Mun faɗa cewa a musulunci duk sanda sauƙi ya shigo cikin wata ibada, to wannan sauƙin kuma ba a binsa da tsanantawa, sai a bar shi a matsayin sauƙi. Uzurinka ya halatta maka wannan sauƙi, shikenan sai ka yi riko da wannan sauƙi. So hakan nan a jumhurin malamai suna daɗawa da shahararren rubutun nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa sahabinsa Amr ibn Hazm, wanda yake ɗauke da hukunce-hukunce da dokoki da diyya. Daga ciki sai ya umarce shi da Allah ya massal Qur'ana illa tahir, kar wani ya taɓa Alƙur'ani sai in mai tsarki ne shi. Duk da wannan hadisin da yawa malaman hadisi sun bi shi da raunanawa. To.
To amma al'ummar fiqhu sun rungume shi hannu bibbiyu, har ma sun tsinci hukunce-hukunce masu dama masu faɗi a cikinsa. To don haka ba za ka rasa wannan hadisin ba a duk lokacin da ka zo wannan matsalar a littattafan fiqhu, saboda yadda ya shahara kuma al'umma ta karɓe shi hannu bibbiyu wajen aiki da shi. Almuhim, wanda ba shi da alwala, to idan yana so ya ɗauki Alkur'ani ya karanta, ya yi alwala, zai fi ma samun nutsuwa, zai fi jin sa wato a cikin kwanciyar hankali, zai fi jin nishaɗi idan zai karanta Alkur'ani mai girma yayin da ya zama akan cikakken cikakken tsarki. Kuma zai fi mai da abin da zai yi ibada bi kulli ikhlas wa bi kulli taqwa wa bi kulli tuma'nina, zai fi jinsa a cikin nishaɗi da nutsuwa da tsoron Allah subhanahu wata'ala, sama da a ce kawai duk sanda ya ga dama ya buƙaci karanta Alkur'ani sai ya ɗauka kawai sai ya karanta, ba lallai ya samu kansa a cikin nutsuwa irin na wancan ba. Allahu ta'ala a'lam. Malam ya ce wa yazidu man alaihi hadathun akbar annahu la yaqra'u shay'an min alqur'ani wa la yalbathu fil masjidi bila wudu'in. Wa yazidu man alaihi hadathun akbar, wanda yake da babban hadasi, wato shi kuma yana da daɗi, zai ƙara akan waɗannan. Su wannan uku da muka ambata, da sallah da ɗawafi da ɗaukan Alkur'ani, aka ce mai ƙaramin hadasi ba zai yi su ba. To ai min babi aula mai babban hadasi. Da haka mai babban hadasi yanzu shi kuma zai zama waɗannan daɗi ne akan wanda za a ambata nashi. Yawwa, don haka zai ƙaru a kansa mai babban hadasi, abinda zai ƙaru masa wanda ba zai yi ba, annahu la yaqra'u shay'an min alqur'ani, ba zai karanta wani abu na Alqur'ani ba, musamman mai janaba. Da mai haila da mai janaba suna da bambanci. Mai haila, mace mai haila tana da uzuri karɓaɓɓe yayin da jininta na haila yake ɗaukanta waɗansu kwanaki 6 ko 5 ko ƙasa da haka ko sama da haka, wanda idan aka yi mata hukuncin ba za ta karanta Alkur'ani ba kwata-kwata a wannan kwanaki, to mai yiwa mai karatu za ta iya mantawa, mai karantarwa ita ma dai za a iya samun matsala, ba kamar mai janaba ba. Mai janaba kuma ba shi da wani uzuri da zai sa ya ta zama da janaba har ya bukaci ya karatun Alkur'ani, amma kuma bai bukaci ya wanka ba. Da haka ba shi da uzurin da zai sa har ya zauna ya karatun Alkur'ani mai girma a cikin halin janaba. To da hukuncin duka ya shafe su ne, mai babban hadasi ko janaba ko haila ba sa karanta Alkur'ani mai girma. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yuqri'una alqur'ana ala kulli halin ma lam yakun junuban. Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya kasance yana karanta mana Alkur'ani a kowane hali yake, matuƙar ba janaba ce da shi ba. Wannan ya nuna kenan rashin alwala baya hana karanta Alkur'ani, sai dai ya hana ɗaukansa. Domin ya ce ala kulli halin, a duk halin da yake, sai ce matuƙar ba janaba ce da shi ba. Kenan ko da hadasin akwai amma ƙarami ne bai kai janaba ba, baya hana shi karanta Alkur'ani. Amma idan janaba ce kenan tana hana karanta Alkur'ani. A haka ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar cikin Sunan Tirmidhi da Ibn Majah, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce la taqra'ul ha'id walal junubu shay'an min alquran. Mai haila ko mai janaba ba ta karanta wani abu na Alkur'ani mai girma. Wato kenan mai janaba da mai haila akwai doka na ba za su karanci Alkur'ani ba. To amma mai ya bambanta mai haila da mai janaba shine abin da muka ambata ɗazu na mashakka, na haraj. A duk lokacin da mutum zai fuskanci wahala ko tsanani, to musulunci yakan buɗa. Mai janaba ba shi da uzuri, amma mai haila tana da uzuri saboda zai ɗauke ta kwanaki. To ita sai take da rangwame, ta iya karanta Alkur'ani mai girma ko da tana ainihin wato tana jinin haila.
Sannan hakan nan malam ya ce wala yalbis fil masjid bila wudu. Hakan nan ba zai abu nan ba, ko yalbas ba zai zauna ba a masallaci bila wudu, ba tare da alwala ba. Mai janaba ko mai haila ba sa zama a masallaci ba tare da alwala ba. Wakenan idan mai janaba ya yi alwala ya rage mata ƙarfi, ya iya ya zauna a masallaci. Da malam ya ce bila wudu, ishara yake mana zuwa ga abin da aka rawaito na athari daga Ata ibn Yasar, yake cewa ra'aitu rijalan min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam yajlisuna fil masjidi wa hum mujnibun idza tawadda'u wudu as-salah. Ata ibn Yasar ya ce na ga wasu mazaje daga cikin sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, suna zama a cikin masallaci alhalin suna da janaba idan suka yi alwala irin alwalar sallah. Wannan sai ya nuna kenan sahabbai suna zama a masallaci da janaba amma idan sun yi alwala. To wannan yana ishara zuwa ga cewa mai janaba idan yana da alwala wani dalili ya sa, to babu laifi ya zauna a masallacin da janaba idan yana da alwala, musamman masu kwanan masallaci, wanda zai kwana masallaci kuma ya farka cikin dare ya yi janaba, to babu laifi ya tashi ya alwala sai ya kwanta a masallaci da wannan dalili. Allahu alam. Amma wanda wucewa zai yi ba zama zai yi ba a masallaci, ko mai janaba ko mai haila, to babu laifi mai ƙetarawa ko mai wucewa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu. Wala junuban illa abiri sabilin, la taqrabu salata. Wasu suka ce ai la taqrabu mawdi'a salati ko makana salati, kar ku kusaci gurin ma da ake sallah, wa antum sukara, alhalin kuna halin maye, hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗi, wato kun washe daga maye. Wala junuban, haka kar ku kusaci masallaci da janaba, illa abiri sabilin, sai dai kuna masu ƙetare hanya, sai kuna masu ƙetare hanya. To nan kenan babu laifi mai tsallakawa koda da janaba koda da haila ya iya. Kuma hadithin na Aisha radiyallahu anha cikin Bukhari da Muslim yana ƙarfafa cewa mai haila ita ma ta iya wani uzuri a masallaci ba zama ba, yayin da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Nana Aisha nawilinil khumrata min almasjidi, Aisha mai komin taburma daga masallaci. Sai ta ce ya Rasulullahi inni ha'id, ya ma'aikin Allah ina jinin haila. Fakala alaihi salatu wassalam innal haidata laysat fi yadiki. Sai Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya ce ai hailar ba a hannunki take ba, ma'ana ta iya shiga masallacin ta ɗauko tabarma ta fito, wannan ba matsala ba ce, zama ne aka hana. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, hadisin na Aisha, Annabi alaihi salatu wasallam ce inni la uhillu almasjida li ha'idin wala junub, bana halatta masallaci ga mai haila ko ga mai janaba. Shi ma wannan hadisi dai akwai turka-turka akan maganar ingancinsa, amma dai malaman fiqh sun rungume shi hannu bibbiyu da wannan fahimta cewa mai haila ko mai janaba ba sa zama a masallaci har sai sun tsarkaka. To wannan abubuwa guda biyu kenan wanda mai janaba ya ƙaru da su akan waɗancan guda uku na mara alwala. Yawa su ne karatun Alƙur'ani mai girma da zama a masallaci. To sai kuma wasu guda uku da malam ya kawo wanda mai haila da mai nifasi suka ƙaru da su, wato su kuma suka ƙara. Wata zidul ha'idu wan nufasa'u, malam ya ce ita kuma mai haila da mai jinin nifasi, ita kuma su kuma sun ƙara da annaha la tasumu, ba ta azumi in tana haila. Kaga ba za a ce mara alwala ba zai azumi ba, yau wannan bai shafi mara alwala ba, ko a ce mai janaba ba zai azumi ba. Idan mutum ya farka da janaba ranar azumi, azuminsa yana nan sai ya yi wankansa, babu komai.
Ko ya kwanta bacci da rana ya yi mafarki, janaba ta same shi yana azumi, azuminsa bai karye ba tunda mafarki ne, wannan janabar kuma ba ta karya mar azumi ba. Don haka karyewar azumi hukunci ne da yake ɓanci mai haila daga cikin masu hadasi, bai shafi mai mara alwala ba, bai shafi mai janaba ba. Mai haila da mai nifasi azuminsu yana karyewa ko suna azumi. Idan suna cikin azumi sai haila ta zo wa mace, ko da safe ko da rana ko kafin faɗuwar rana da ƙiftawar ido, haila ta zo, ta karya azumi. Haka mai nifasi, ita ce mai jinin haihuwa, sai haihuwa ta zo mata da azumi, sai jinin nifasi ya fara zuwa kafin haihuwa, to wannan zuwan jinin ya karya azumin, ta ci abinci kawai. To hakan nan idan tana haila aka kama azumi, banda ita, tana jinin nifasi aka kama azumi, banda ita, domin mai haila da mai nifasi ba sa azumi. Ya zo cikin hadithin Abu Sa'id Al-Khudri cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, "Alaisatil mar'atu idha hadat lam tusalli wa lam tasum?" Shin ba mace idan ta yi haila ba ta sallah ba ta azumi ba? Wannan amsa shine ya ƙwarai kuwa, haka ne, mace idan ta yi haila ba ta sallah a cikin haila. Mun ambaci rashin sallah tun a rashin alwala, don haka dama daɗi ne yanzu, ƙari akan na baya ne, ba ta sallah. To hakan nan kuma ba ta azumi, mai haila ba ta azumi. Don haka haka mai nifasi ita ma ta shiga ciki. Yin azuminsu kuma haram ne. Haram ne mai haila ta yi azumi ko mai nifasi, saboda tsananin tsoron Allah ce ita a haka ma za ta yi. Kar a yi tsammanin cewa rukhsa ce, wai rangwame ne mai haila ta ajiye azumi kamar marar lafiya. Marar lafiya rangwame ne, amma idan ya yi azuminsa ya yi, a cikin jinyar ya yi azumi, azuminsa ya yi, sai dai bai yi riko da rangwame ba. Amma mai haila ba rangwame ba ne rashin yin azuminta, azima ce, dokar Allah ce, haka hukuncin yake. Idan ta yi, ta aikata haramun. Mai nifasi ba rangwame ba ne rashin yin azuminta, hanawa aka yi. Daka idan ta yi, ta yi laifi kuma ba ta da azumi. Wala ya hillu wata'uha. Amma gabanin nan suna rama azumi, mai haila tana rama azumi, mai nifasi tana rama azumi, amma ba sa rama sallah. Wata mata ta zo ta samu Nana Aisha radiyallahu anha, ta ce, me yasa mace kan muka ga tana rama azumi ba ta rama sallah? Ma balul mar'ati idza hadat taqdi siyama wala taqdi salah. Me yasa mace idan ta yi haila take rama azumi ba ta rama sallah? Nana Aisha radiyallahu anha ta ce, kana yusibuna dhalika fa nu'maru bi qada'i as-sawmi wala nu'maru bi qada'i as-salah. Hakan yakan same mu, sai a umarce mu da mu rama azumi, amma ba a umarta mu da mu rama sallah. Haka wacce ta yi haila, kwanakin da ta yi tana haila, to ba za ta rama sallolin wannan kwanakin ba, ba a shar'anta mata rama su ba. Kar ma ta ɗaukan makanta ta yi tsammanin cewa a'a za ta iya ramawa. A'a, ba a ma shar'anta mata ramawar ba, saboda ai ita sallah daga cikin ibadu, sallah ma'abociyar lokaci ce, kuma idan lokacinta ya wuce ita ma ta wuce. Shi sa wanda sallah ta wuce shi da uzurin da shari'a ta yadda da shi sun kasu kashe biyu. Da wanda sallah ta wuce shi da uzurin da shari'a ta yadda da shi, ta karɓe shi uzuri, kuma bata umarce shi da ya bi sawun wannan sallar ba, kamar mai haila da mai nifasi da mahaukaci da mai farfadiya. Waɗannan uzurinsu karɓaɓɓe ne a shari'a. Kuma idan azumi ya wuce su a cikin, idan sallah ta wuce su a cikin wannan hali, to idan uzurin ya kau, ba za su bi sawun wacce sallah da ta wuce ba, shikenan an karɓi uzurinsu kuma ba a neman su da su sake sallah, su yi sallar. Akwai kuma wanda shari'a ta karɓi uzurinsa, amma a lokacin da uzurin ya kau, To ya zo da sallar. Shine mai bacci da mai mantuwa. Mai bacci da mai mantuwa, waɗannan shari'a ta karɓi uzurinsu, amma idan mai mantuwa ya tuna, ya zo da ita ko da lokacinta ya fita. Idan mai bacci ya farka, ya zo da ita ko da lokacinta ya fita. An fahimta? A ba don komai ba sai don ita sallah ma'abociyar lokaci ce, kuma shari'a tana kula da wannan lokacin. Shi ya sa ma masu yaƙi aka shar'anta musu yin sallah a cikin yaƙin. Idan lokacin sallah ya yi, za a yi sallah ko da kuwa yaƙi ya yi yaƙi, a kan ƙafafu ne ko a kan dawaki. Fa in khiftum farijalan aw rukbanan. Allah ya ce idan kuna cikin tsoro, to ku yi sallah akan kafafunku ko ku yi sallah akan ababen hawa. A nan ba zai cutar da kai ba rashin nutsuwa, ba zai cutar da kai ba rashin alkibla, ba zai cutar da kai ba rashin samun cikakken ruku'u da sujada. Za ka yi ta ne a yadda ka samu kanka, don kan lokacin ta ya wuce ba ka yi ta ba. A haka yadda ka samu kanka za ka yi ta. Kamar yadda idan ma tsoron ya yi sauƙi amma akwai fargaba, za a yi ta har ma a yi ta da liman, sai dai kuma tsarinta zai canza daga yadda kuka saba sallah da liman. Idan yaƙi ne na halin tafiya, liman ya yi raka'a ɗaya da ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya kuma suna gadi, tunda zaman ɗarɗar ake. Idan ya yi raka'a ɗaya, to daga wannan raka'a ɗayan sai waɗanda suke binsa su kuma su ci gaba su ƙaro raka'a ɗaya, sai su sallame. In ka taɓa ganin mutum ya yi sallama ya bar limaminsa, sai a wannan sallar. In sun sallame sai su karɓi waɗancan, limaminsu kuma yana tsaye, ya taso raka'a ta biyu amma bai yi ruku'u ba, sai waɗancan su taho su yi sahu a bayansa, sai ya yi ruku'u da su, sai ya sujada da su. Shi ya kawo raka'a ta biyu, sai ya zaman tahiya, sai su yi zama tare da shi, sai ya yi sallama. In ya yi sallama sai su miƙe, sai su ƙaro raka'a ɗaya, sai su yi sallama su ma, sai a je a ci gaba. Saboda kan lokacin sallah ya wuce ba a yi ba, kuma an ɗan samu dama dama ma, to a yi jam'i. Wannan yana nuna wajabcin a yi sallah akan lokacinta, kuma yana nuna ƙarfin yin sallah cikin jama'a a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wanda zai zauna ya tafi kallon ƙwallo, ko ya zauna akan yashi, ko ya zauna a rumfa a wata inuwa, ko ya tafi wani wasansa na banza, ko yawo, ko ya ce aiki ya masa yawa, bai yi sallah ba, lokacin sallah ya wuce masa, kaga yana bukatan wani sabon dalili da zai umarce shi ya yi sallah. Domin ga mai haila da aka yafe mata sallah, aka sauke mata sallah, ta yi kwanaki ba ta yi, sai aka ce kar ma ta yi. Mai nifasi da ta yi kwanaki ba ta sallah, sai aka ce kar ma ta yi, ba sai ta yi ba, kuma ba a rubuta mata ta yi ba, amma dai an yafe mata ba ta yin ba. Me yasa? Me dalilin ba a rubuta mata ta yi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce suna da nakasa a addininsu. Me nakasa a addininsu? Shine in sun yi haila ba sa azumi, ba sa sallah. Wannan nakasa ce a addini. To kaga inda ana rubutawa da bai zama nakasa ba, amma dai ba ta da laifin ba ta yi ba. Almuhim, mai ainihin wato haila ko mai nifasi ba sa azumi, ba sa sallah, amma suna rama azumi, ba sa rama sallah. Wala yahillu wata'uha, malam ya ce baya halatta saduwa da mai haila ko mai nifasi. Baya halatta saduwa, ko matar aure mijinta ya sadu da ita tana haila ko tana nifasi, ko kuma baiwa kuyanga ubangidanta ya sadu da ita tana haila ko tana nifasi, baya halatta. Allah madaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil mahid wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Allah ta'ala ya ce kar ku kusace su har sai sun yi tsarki. Idan sun yi tsarki sai ku je ta yadda Allah ya umarce ku. Don haka ba a saduwa da mai haila. Wala talaquha, to hakan nan kuma baya halatta a saki mai haila, ba a sakin mai haila ko mai nifasi. Mace in tana jini ba a sakinta, haka in tana nifasi ba a sakinta sai tana cikin tsarki.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihinna. Ya kai wannan annabi, ka sanar da sauran mabiyanka, al'ummarka, idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata, fa talliquhunna li'iddatihinna, to ku sake su akan iddarsu, ku sake su a cikin iddarsu ko a daidai iddarsu. Wannan lamun ana ce mata lamun tauqit, lamun da take nuna lokaci, kamar yadda Allah ya ce aqimi salata liduluki shamsi, ka tsayar da sallah liduluki shamsi. Ana ba ta ma'anar inda ko ma'anar fi, ai kamar ka ce aqimi salata fi duluki shamsi ko inda duluki shamsi. To haka nan ma li iddatihinna, ai inda iddatihinna, a lokacin iddarsu, ko kuma fi iddatihinna, a cikin iddarsu. Ya zo cikin hadisi ingantacce daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, yana ba da labarin wata rana ya saki matarsa, sai babansa ya sanar da Annabi alaihi salatu wassalam, Abdullahi ya saki matarsa tana haila, domin a cikin haila ya sake ta. Sai ran Annabi alaihi salatu wassalam ya ɓaci saboda an zo da bid'a. Sai ya umarci Umar ya je ya umarci ɗansa, ya ce murhu falyuraji'ha thumma liyumsikha hatta tathura thumma tahida thumma tathura thumma in sha'a amsaka wa in sha'a tallaqaha qabla an yamassa fatilka al'iddatu allati amara Allahu an yutallaqa laha an-nisa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Umar, ka umarce shi ya mayarta, ya mayarta, thumma liyatrukha ko falyatrukha hatta tathura, ya batta hatta yi tsarki a wannan jinin. Idan ta yi tsarki, thumma tahida, kuma har ta yi wata hailar nan gaba, thumma tathura, kuma har ta yi wani tsarkin nan gaba, thumma daga nan in ya ga dama amsakaha, ya riƙe matarsa, wa in sha'a, in ya ga dama tallaqaha, sai ya sake ta qabla an yamassa, kafin ya taɓa ta. Sai ce fatilkal iddatu allati amara Allahu an yutallaqa laha nisa, ita ce iddar da Allah ya yi umarni a saki mata a cikinta. To wannan kuma zai raba maka gardamar fassarar faɗin Allah ta'ala, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Me ake nufi da qur'u? Wasu suka ce jini ne, wasu suka ce tsarki ne. To da Annabi alaihi salatu wasalam yayi wannan lissafin, to zai fito abin da ake nufi da ƙur'i. Kenan ƙur'i zai zama jini ne, saboda Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce mai, sai ya ce ka gaya masa ya mai da ita, ya riƙe ta har sai ta yi tsarki. Ba in ta yi tsarkin a wannan tsarkin zai sake ta ba, a'a, ai ya ɓata wannan tafiyar kan, sai ta yi wani jinin, ta yi wani tsarkin. Don haka sai ta yi jini, in ta yi jini sai ta yi tsarki, in ya ga dama ya riƙe ta, in ya ga dama ya sake ta kafin ya taɓa ta. Sai ya ce wannan ita ce iddar da Allah ya umarni a saki mata a kai. Haka tunda za a sake ta a cikin tsarki ne, kenan za ta irga jini ne, za ta irga jini ne. Idan wani jini ya zo, tsarkinsa ya zo, shine ta yi ɗaya. Mai irgen jini to yana gamawa a tsarki ne, irgensa yana faɗawa cikin tsarki ne. In ta fara a cikin tsarkin nan, jini ya zo ya ɗauke, ta yi tsarki, shine an yi ɗaya. Wani jinin ya zo, ta yi tsarki, shine an yi biyu. Wani jinin ya zo, ta yi tsarki, shine an yi uku. Wannan yana can karatun abin da ya shafi idda. Almuhim da yanzu a nan abin da za mu tsinkaya shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana a saki mace a cikin haila. Macen da aka sake ta ma a haila, ya umarni da a mayar da ita. Zance mai inganci, wanda ya saki matarsa a cikin haila ya aikata haramun, kuma sakin yayi. Sakin yayi. Akwai fatawar cewa sakin ma bai yi ba tunda sakin haram ne, sakin bid'a ne. To amma abin da jamhurin malamai suke a kai, kuma shine zance mai inganci, kuma shine zai zama saddu zari'a, kuma zai fi kiyaye dokokin musulunci, Shine wanda ya saki mace a cikin haila, sakinsa ya yi, amma ya aikata laifi. Yau ne aka fara ibada a cikin laifi kuma ta yi? Macen da ta je aikin hajji ba muharrami ba ta aikata laifi ba? To amma kuma aikin hajjinta ya yi. Ko? Wanda ya alwala da ruwan sata. Ko? Ai suna nan. Don haka baya halatta a saki mai haila, baya halatta a saki mai nifasi. Idan an sake su, sakin yayi. Abin da shari'a take gudu shine tsawaita musu idda. Ai kun ga lissafin da Annabi alaihi salatu wasalam yayi. Dan haka wanda ya saki matarsa fa a haila, bari ku ji, wanda ya saki matarsa a cikin haila, to yanzu ba za ta fara idda ba sai wannan hailar ta ɗauke, wata hailar ta dawo ta ɗauke, tsarkin sama shine za ta fara lissafin idda. Domin shine tazarar lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu ya bayar ta zauna, matar Abdullahi dan Umar ta zauna a gidansa kafin a dawo maganar sabon saki. Kenan idda sai an je wancan lokacin a fara ta. To kaga an cutar da ita. To shi yasa mutum idan zai saki matarsa sai ya jira, idan tana haila sai ta gama haila. In ta gama hailar kuma, to kar ya taɓa ta a cikin tsarkin da yake so ya sake ta. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce qabla an yamassa, sai ya sake ta kafin ya taɓa ta. Sai kenan a hali biyu za a kiyaye saki: halin da mace take haila ko nifasi, da kuma halin da mace take tsarki amma an sadu. Idan tana cikin tsarkin da an sadu, to sai ya jira sai ta yi haila, ta gama, ta yi tsarki, ta yi wanka, sai ya sakin in ya so. To kaga in za a kiyaye wannan, to saki kashi 70% na Hausa Fulani da ba za a yi shi ba, saboda galibi rikici yake kawo shi da ɓacin rai. Maimakon a gina saki akan maslaha, in saki na maslaha ne, to jinkirin lokaci baya hana yiwuwarsa, saboda maslaha ake dubawa. Shine zaman yinsa, shine zaman lafiya, shine kawar da cutarwa. Amma idan na ɓacin rai ne, rai ne ya ɓaci, ta ce ya sake ta, shi kuma ransa ya ɓaci ce ya sake ta, gida ya rikice, makota duk suna jin abin da yake faruwa. Irin wannan ɓacin ran shine bayan sati 2 ko sati 3 a ta rakuɓe rakuɓe, a ta biye biye, a je can, a je can, a je can, ana ta ɓata lokaci. To in za a lura da musulunci, to za a ga cewa duk irin bala'in da mata da miji suka yi, in dai tana cikin tsarkin da ya sadu da ita, sai dai ya jira jini ya zo ya ɗauke, ta shiga tsarki, sai ya sake ta. Duk bala'in da suke ciki. Sannan haka in tana jinin haila suka yi wannan rikicin, sai dai ya jira sai ta yi tsarki, sai ba zai taɓa ta ba, sai ya sake ta. Dole a kula da abubuwan nan guda biyu, shine an bi dokokin Allah subhanahu wataala a wajen saki. Abin da ya shafi matsalar saki ta zo ta a mahallinta insha Allah ta'ala. Babul haidi, babi zai yi magana akan jinin haila. Malam ya ce wal aslu fi dami alladhi yusibu al mar'ata annahu haidun bila haddin li sinnihi wala qadrihi wala takarrurihi. Asali, inji malam, fi dami alladhi yusibu al mar'ata, game da jinin da yake samun ya mace, wato ne na nufin jinin da yake fita ta gaban ya mace, asali annahu haidun, haila ne. Asali idan mace ta ga jini ya zuba ta gabanta, to hukuncin farko da za ta masa shine haila ne. Simala ya ce bila haddin lisinnihi, ba tare da iyaka wa shekarun hailar ba, wala kadarihi, ko iyaka wa gwargwadonsa ba, wala takarrurihi, ko iyaka wa maimaituwarsa ba. Abinda malam yake nufi shine ya mace idan ta ga jini a gabanta, to ba za a yi la'akari da shekaru ba, saboda babu wani abin da ya zo na dalili da ya ce daga shekara kaza ne mace take haila, daga shekara kaza ne mace take barin haila. Balle mu ce jinin da ya zo a ƙasa da wannan shekarun ba haila ba ne, ko jinin da ya zo a sama da waɗancan shekarun ba haila ba ne.
Babu nassi akan shekarun mace mai haila. To amma Bahaushe ce ido ba mudu ba, ya san kima. Ko da dalili bai zo ya yi wa mace shekarun fara haila ba, ko ya yi wa mace shekarun gama haila ba, al'ada tana tasiri wajen sanin macen da ya kamata a ce wannan jinin haila ne ko wannan jinin rauni ne. Shi yasa malaman fiqhu idan za su yi ta'arifin jinin haila sai su ce huwa damul kharij min qubuli man tahmilu adatan bila sabab, shine jinin da yake fita daga farjin wacce take ɗaukan ciki bisa al'ada, wato wanda a al'adance za ta iya yin ciki kuma yana fita ne ba tare da wani dalili ba. To wannan zai nuna maka cewa ko da mace ba a yi mata wani iyakar shekaru da za ta yi haila ba, duk da galibi za ka ga malamai suna kiran shekara 9, shekara 9 a wani environment ɗin, a wani wurin shekara 12. To wannan shine galibin abin da ake samu. To ko da nassi bai zo ba akan cewa ga shekarun da mace take fara haila, akwai macen da idan an ga jini a gabanta abin da za a fara tsammani rauni ta yi. Mace 'yar shekara 3 aka ga jini yana fita, ko 'yar shekara 4 aka ga jini a gabanta, ai da wuya uwata ta yi tsammanin cewa haila ta fara. Abin da za a fara tsammani shine rauni ne. Saboda me? Saboda shekarunta ba su kai shekarun da a al'adance mata suke haila ba. Don haka faɗin malam bila haddin lisinnihi, ba tare da iyaka wa shekaru ba, baya nuna cewa 'yar shekara 1 ma za ta iya haila ko 'yar shekara 2 ma za ta iya haila. A'a, bisa al'ada, bisa al'ada, shin wannan yarinyar zai yiwu a ce ta yi haila? Idan zai yiwu a ce ta yi haila, to haila ce, ba wani mamaki, haila ce. Idan ba zai yiwu ba, hankali ba zai ɗauka ba, al'ada ba za ta karɓa ba, saboda shekarar ta 3, to sai a je asibiti, a ruga asibiti. Ba za a ce ta balaga ba dole ta fara sallah ya shekara 3, sai a je asibiti a binciki me ya same ta. Ko a irin zamanin nan na lalacewa, mai yiwa wani ne ya taɓa ta. Zamanin fita daga ɗabi'a, zamanin da mutane suka zama dabbobi, suna bin ƙananan yara 'yan shekara 3. Me abin nema a wajen 'yan shekara 3 ko shekara 4? Me abin sha'awa a wajen? To sai fita daga ɗabi'a, a kuma ɗabi'a irin ta dabbobi. Dabbobin ma ba sa bin luɗa. Duk masifar taure sai ya ga macen, sai ya ga akuyar da ta kai yake bi, balle mutum. Wannan musiba ta kai musiba gaskiya. Ɗan adam ya lalace, ɗan adam ya tambaɗe, ya fita daga karamcin da Allah ya masa. Allah ya shiryar da mu. Don haka mace idan aka ga jini a lokacin da shekarunta sun kai galibi shekara 9, to ba laifi 8 idan an gani ya zama haila, ba mamaki, balle 10, balle sama da haka. Ya danganta da irin girman jikinta, da irin abincin da take ci, da irin wurin da take rayuwa. Malam ya ce wala qadrihi, haka babu dalili da ya iyakance gwargwadon jinin haila. Nan gwargwadon da malam yake nufi gwargwado ne da zai iya ɗaukan gwargwado guda biyu. Gwargwadon da ya fi bayyana shine abin da muka saba sani a littattafanmu na fiqhu, cewa mafi yawan kwanakin haila kwana 15. To abin da malam yake nufi shine irin wannan kwana 15 ko kwana 16 ko kwana 14 ko kwana kaza ɗin nan, malam yana nufin cewa babu dalili da ya zo ya yi wa jinin haila iyaka. Ta ƙasa ba shi da iyaka. Ba za a ce sai idan ya kwana ɗaya ne sannan haila ba. In bai kwana ba, ba haila ba ne.
Ko in sai ya yi awa kaza ne sannan haila, in bai yi awa kaza ba haila ba ne. A'a, ba shi da wato gwargwado na zamani na ƙaranci. Ko minti ɗaya ya zo daga nan bai sake zuwa ba haila ne, ya karya azumi idan ana azumi, sunansa haila. To hakan nan kuma malam yana nufin ko kwana nawa zai yi, matuƙar bai fita daga al'ada ba, bai fita daga abin da aka sani na jinanan mata ba, to sunansa haila, ba tare da la'akari da kwana 15 ko 14 ko 16 ko wani abu makamancin haka ba, kamar yadda muka saba sani. Shine fahimtar da malam yake akai. Shine kawai an ga haila haila ce, a bita da kwanakinta har sai idan kwanakin sun fita a hankali, sun fita a al'ada, kamar yadda zai mana bayani nan gaba. Sannan haka gwargwado yana iya ɗaukan yawa. Babu wani dalili da ya zo ya bayanin cewa yawan jini kaza ne haila, in bai kai yawan kaza ba ba haila ba ne. Ce idan jininta bai kai gwangwanin madara ba, ko idan jininta bai kai murfin kaza ba, to ba haila ba ne. A'a, ko duk ƙarancinsa ko ɗigo ɗaya ne, ko ɗigo ɗaya ne, kuma ko ya cika sanayya, sai dai idan an ga ya wuce hankali, to shine sai a nemi likita. Amma ba shi da ƙaranci, ba shi da yawanci. Da haka in ta ga yana tsurtuwa, yana zuba kamar an yanka kaza, shi ɗin ne dai. In ta ga yana ɗasa, shi ɗin ne dai. Ba dalili da ya ce ga ƙarancinsa ga yawancinsa na kwanaki ko na kammiya. Wala takarrurihi, haka ba dalili malam ya ce da ya zo da yake nuna maimaituwarsa, cewa a wata sau ɗaya za a yi, idan ya zama sau biyu ba shi ba ne, ko in ya zama sau uku ba shi ba ne. Galibi dai an sani a wata ake sau ɗaya, galibi haka ne mata a wata sau ɗaya. Amma idan ya maimaitu a wata ɗin, to dama ba dalili ba ne ya ce ba zai maimaitu ba. Zai iya maimaituwa sau biyu, zai iya maimaituwa sau uku. Shi ne abin da malam yake nufi cewa babu iyaka ga maimaituwarsa. To waɗannan matsalolin galibi su ne matsaloli da suka shafi ɗabi'ar jinin haila, wanda cikin hikima da hukunci na Allah Maɗaukakin Sarki, Allah bai saukar da wani dalili da zai ainihin wato warkar da mutane daga wato wani hukunci daga saɓani ba, ko ya tsayar da wani hukunci akan waɗannan al'amura guda uku: shekarun mai haila, farawa ko gamawa, gwargwadon yawan jinin haila ko kwanakinsa, da kuma maimaituwarsa. Wannan wani al'amari ne na ɗabi'ar jini da Allah cikin hikimarsa ya bar bayansa a kai, sai ya zama dogaro ake da wujudi, abin da aka samu. Abin da aka samu galibi a kansa malamai suke gina hukunci. Shi kuma abin da aka samu za a iya samun daban jiya ya bambanta da shekaran jiya, za a iya samun wani zamani ya bambanta da wani zamani. Da haka sai ya zama awu akan samun nan haka aka samu, to ba lallai ba ne ya iya wato biyan buƙata ko kuma ya iya kawo ƙarshen matsaloli. Shi yasa za ka samu mata a yi fatawar, a sake nanata musu fatawar, sai kaga sun kasa kiyayewa, sun kasa riƙewa. Sannan duk fatawarka akan jinin haila, sai ka yi fatawar a maka tambaya, ka yi fatawar a maka tambaya, ka yi fatawar, amma sai ka ji wani abin da baka taɓa ji ba. Kuma duk yadda ka gane jinin haila, to sai ka ji an maka tambayar da sai ka ji kana buƙatar nazari, saboda al'amari ne wanda haka ne Allah ya hukunta aka gan shi a wajen 'ya'ya mata, yake zuwa da ɗabi'a kala-kala, yake zuwa da shu'umci iri-iri, da lamari iri-iri, ya rikitar da mai yinsa, ya rikitar da makwabcin mai yi, ya rikitar da abokin shawarar mai yi, har ya rikitar da malamin mai yi. Imamu Malik, Allah ya masa rahama, da tambaya ta masa yawa ya ƙara matsa kwanakin, aka sake tambayan sai ƙara tura su gaba, aka sake tambaya ya ce kai a tambayi mata. Wasu malamai suka ce har ya bar duniya ba shi da matsaya akan yawan kwanakin nifasi, saboda abin kuma ya zo ya wuce tunani, ya wuce yadda aka saba. Don haka matsala ce wacce take tana da ɗan wahalar sha'ani maganar jinin haila. To amma lokaci ya riga da ya ƙure mana. Idan Allah ya kai mu sati, Za mu ɗora ƙarin bayani da malam ya kawo dangane da ita wannan matsala ta jinin haila. Abinda muka yi daidai yanzu, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure kuma, Ubangiji Allah ka gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.